Ina gajiya. Safara'u, ina hulata ne?
Na?
Ai tare za mu fita da Bashir.
Na kwana.
Lafiya ne na?
Na gajiya.
Tashi lafiya.
Lafiya.
Bashir, abin da ya sa na ce ka fito ko kuma musamman ka dawo nan garin daga Kaduna. Kasancewar yaya Allah ya masa rasuwa, kuma bai kamata ka zauna a Kaduna ba, nan Kano ya kamata ka dawo tun da Kano tumbin giwa ce.
Ƙwarai kuwa.
Kaga ka zauna a nan da cinka da shanka da wurin zamanka na ɗau nauyinsu, kuma duk ƙoƙarin da ya kamata a yi don a samu ma aiki shi nake so yanzu mu shiga. Yanzu ɗin nan da mun fita ina son haɗa ka da mutanen da ya kamata su taimaka ma don ka samu aikin da za ka yi. Ka gane? Saboda haka sai ka zo mu tafi ko?
To Bashir, ni dai dan Allah dan Annabi shawara ɗaya zan baka.
Eh.
Dan Allah Bashir ka riƙe kanka, ka kame kanka ka riƙe maraicinka.
To.
Abin da yasa na gaya maka duk da dai na san kai dai na tsatsi ne, amma dai ka daɗa kula. Saboda kar ka je ka haɗu da wasu samari na banza waɗanda za su koya maka wasu hali waɗanda ba naka ba. Dan Allah ka kula.
Gaskiya haka yake.
Yawwa, ko ba haka ba? Yawwa.
Insha Allah zan yi wannan ko kuma ni wa na sani ma a garin.
A to ai gaskiya ne ko kuwa?
Za mu je da shi wajen su Muhammad Kabara sai su taimaka.
To shikenan. A da lafiya Bashir, a kula dan Allah.
Sai na dawo.
Dan Allah a kula.
Taimaka ko wani abun ne ko goge-goge da share-share na samu wallahi zan yi.
Ni ma an goge-gogen nan fa na samu ƙanina zan kawo gaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yallaɓai, ni in akwai abin da za a yi cuku-cuku murɗa-murɗan da za ku yi, ni wallahi albashin farko ma ko da na biyun ma ni ku riƙe wallahi, ni zan samu aikin nan.
Na so gaya ma ka san me akan takardar nan taka fa ni ma kusan sallama ta aka daga aiki. Saboda haka.
To, in ringa zaguwa sati-sati?
Malam, ka tashi ka je kawai.
Na gode, a tashi lafiya.
Sami. A haba dan Allah, sai ka shiga kai tsaye kawai, ai sai kai magana.
Yallaɓai nake so in gani.
Babu ganin yallaɓai yanzu, menene gamin ka da shi, me ka zo yi?
Wallahi maganar aiki na zo nema.
To amma kuma duk gaba ɗaya ko ina ana neman ma'aikatan, kaga an na zauna haka ni kaina.
To ai ɓangaren da kake daban, ɓangaren da zan nema daban. Ina ruwana da ɓangaren da
Ka san shi ne ko kuwa?
Sai na san shi na zo neman aiki a gurinsa?
Ƙwarai kuwa, in baka san mutum ba yanzu ai ba a zuwa neman aiki. Dan Allah ka tafi. A yalla an fa janye, babu komai, ka fita ko kuma wallahi ne ma iyo. Wallahi kuwa.
Ban gane ihu ba.
To haka kawai ka zo ka shi, wallahi zan ma iyo.
Bindiga ce a jikina ko wuka?
Ba ruwana da ma komai a jikinka, kawai ka fita kan nema iyo. Nan ba gun neman aiki ba ne. A to ku ko ku damu mutane, je can mana inda kuka yi karatun a baku.
Dan Allah kai wa darajar tsohonka ka bar ni na shiga gurin nan in gan shi, kai wa girman Allah. Ba ka san halin da nake ba, aikin nan yana da muhimmanci a gona.
Ka tafi fa na gaya maka. Wallahi ba ka shiga ba. Wallahi ba ka shiga ba. Haba, in yana ji ba ga zai ce faɗa ake.
To ai wani me yasa ka tare ni a nan?
Ka fita kai ya ce faɗa ake. Haba.
Ka bar ni shiga je nemi aiki malam.
Ka dan Allah ka tafi, ba za ka shiga ba wallahi.
Ya za a yi rijiya ta ba ni ruwa guga ya hana.
Shi ke. Na ga alama ba ka da mutum ba, wallahi ba ka. Ai ba ka shiga ba.
Duk da aka kai dangin mayu ne, Ubangiji ya wulaƙanta gayyar tsiya. Allah ya tsine ma.
Na ji dai. Ɗan banza.
To wannan sabulun ya za a yi da shi?
Na me to? Ke da me kika zaci zaki da shi wannan nan?
To ai ni na gan shi yankan kusa ne.
A to in ma yankan adda ne ba haka zaki amfani da shi ba? Da shi za a yi wanka, a yi wanki, a yi wanke-wanke.
Da yankan kusa?
Ƙwarai kuwa.
To na ji kayan abinci ya ƙare.
Waye cinye?
Wa cinye abinci? Kai dai ka riga ka san zakarkarin zo nan gidan ko? Daga ni sai 'ya'yanka su wa za su ci abincin?
A to kuma fa ba isa wallahi. A ce abinci nan da nan ya ƙare ko wata to sai ƙarshen wata.
Ƙarshen wata.
Eh, komai ƙarshen wata ake bi, in ya ƙare ya ƙare, ba sai haƙuri. Sai sanda kuɗi kuma suka zo, ni yanzu ba ni da kuɗi ne kawai.
Au, saboda na ce maka abinci ya ƙare za ka kawo babu jikinka?
Gaskiya to barna abinci ake yi, dan wallahi wannan abincin da na kawo wata 3 ma zai yi, amma a ce ko sati 3 ba a ce abinci ya ƙare.
To wallahi ni dai na gaya maka daga yin sai dai ka dinga zama kana girkawa.
Sai ka ce wani ɗan 50?
A ɗan 50? Ai ni kai ka mai da kanka ma 50. Ni wallahi ɗan 20 ma na mai da kai.
Ni ne zan dafa miki abincin? Abincin so na wata 3 a ce ko wata bai ba a ce ya ƙare?
Mama, makaranta za ni. Kuɗin abinci da na mota.
Duk a jikina ko? Da abinci da mota. Ba na jirgi a ciki? Ni ne zan muke karatun ko kuwa? Zancen banza zancen wofi. Ake ana ta wani abinci kina ta wani makaranta makaranto? Alaikum salamu. Daga ina kake?
Zuma kayi.
Don haka daga yanzu abinci ku shirya shirin ƙirga masara sai an ƙirga ɗaya bayan ɗaya in zan fita. Yawwa dan ki ji da kunnen ki. Zan fita. Eh?
Ba na so.
Dan ubanka.
Wuce ciki wuce.
Ba za a je makarantar ba.
Wuce.
Ni ma zan fita, abin da Allah ya yi kuma shikenan.
Amma wallahi an ji kunya.
An ji din.
A rasa yadda abin da za ka so sai yankan kusa sabulu. Ai ni abin kunya ne kawaye na ma zo su da yankan kusa a cikin kwando na kwandon 25 ɗin nan ai ka siya saboda Allah eh. Amma yankan kusa ka je ka siyo wallahi an ji jiki.
Wai Bashir, kana nan garin amma taɓa haɗuwa da kai ba?
Zainab kenan. Yau wata na ɗaya da zuwa garin nan wani.
Transfer aka yi maka ko ka zo kasuwanci ne?
Ba ɗaya. A wannan wata ɗayan da na ce miki ina garin nan ba abin da nake yi sai neman aiki. Zainab, tun da muka gama makaranta wallahi ban samu wani aiki na ba ko na shekara ɗaya. Banda zaman banza da zaman kashe wando ba abin da nake ba.
Allah sarki. Ba komai, ina zuwa. Saboda haka bayan wanda za ka ga abin da zai biyo baya nan gaba.
To Allah ya sa mu ji alheri.
Insha Allah alheri ne.
Zainab, na gode, na gode. Kuma insha Allah tun da na ga guri zan ringa zuwa gaisawa.
Damu. A ba komai, ba komai, ka dinga zuwa, ba wani abu.
Yawwa, na gode, kuma da Allah Zainab zan roƙi alfarma.
Saki jikinka.
Inda taimakon da zaki min game da neman aikin nan. Da Allah Zainab.
Ba komai, kakka damu, kakka damu. Kanka mu je na raka.
Na gode.
Titi kanka yayi furkaki mai faso ya koma baya.
Titi kanka yayi farkaki mai faso ya koma baya. Bani san batun almara,
Mai faso ya koma baya.
ya ki zo ki zo ki kara.
Mai faso ya koma baya.
Tsintsiya ki share shara.
Mai faso ya koma baya.
Zahirin kuɗi falcin kin zo ki gansu gun mai yalo.
Titi kanka yayi furkaki mai faso ya koma baya. Ramuwar rago yayi fara.
Mai faso ya koma baya.
Imuwar fage yayi kora.
Mai faso ya koma baya.
Tagumin damo ba tsara.
Mai faso ya koma baya.
In a so ka je fanfanfan za ka sa a yomin gwalo.
Titi kanka yayi farkaki mai faso ya koma baya. Mi yalli fitar da mi ɗimayan shi.
Mai faso ya koma baya.
Ummi jabjaban dilwan shi.
Mai faso ya koma baya.
Dumin yar nasara na goshi.
Mai faso ya koma baya.
Da waɗinan awo da Ya koma baya. Ranka yau mu je mi dashi,
Mai faso ya koma baya.
jibi sai mu je fa mu amshi.
Mai faso ya koma baya.
In gari ya ɗan yolumshi.
Mai faso ya koma baya.
Gani nan a lokon sheka kan tudu ta nan ne na ɓallo.
Titi kanka yayi furkaki mai faso ya koma baya. Zo mu kauda dukkan kwaro,
Mai faso ya koma baya.
har mu kai ga ranar taro.
Mai faso ya koma baya.
Hanzari na so zazzaro.
Mai faso ya koma baya.
Gani gani zo ga sako ka zama madubin kallo.
Titi kanka yayi farkaki mai faso ya koma baya. لا وأنت جنة بابا
Mai faso ya koma baya.
ولمس حالك إلا بحبا.
Mai faso ya koma baya.
تقبل دعاءنا يا ربا.
Mai faso ya koma baya.
ربنا كأمس دعائي تذكري مزم شاك الله.
Titi kanka yayi furkaki mai faso ya koma baya. Na taho ina gan ɗauki,
Mai faso ya koma baya.
zantuka na fatar baki.
Mai faso ya koma baya.
Ba ni san batun falaki.
Mai faso ya koma baya.
Sauri sauri zan yo yanzu zan gudu irin na kumallo.
Titi kanka yayi farkaki mai faso ya koma baya. Titi kanka yayi farkaki mai faso ya koma baya.
Titi kanka yayi furkaki mai faso ya koma baya.
Bawa. Kuma kin san babban abun farin cikin? A NNPC fa ya samu aikin nan.
NNPC.
NNPC matatan man fetur ba.
Ha Bashir.
Kuma a counter duk kuɗin da za su shigo su fita ta wajen su za su shigo su fita.
Allah mun gode maka. To Allah mun gode maka.
Saboda haka ba abin da za mu yi wa mutanen nan illa godiya da fatan alheri. Ya sunan yarinyar ne?
Sunanta Zainab, kuma tare muka yi makaranta da ita. Mahaifinta babban ma'aikaci ne a Abuja, baya zama a garin nan sai ƙarshen wata yake zuwa ya kwana 2 ya tafi.
Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka musu da alheri.
Ni wallahi duk munna ma har na ji na ƙoshi.
A'a.
To Bashir, dan Allah dan Annabi ka riƙe yarinyar nan da amana. Saboda mai son ka shi ke saka a hanyar arziki. Ko ɗan uwanka ne in baya ƙaunarka sai kai watsi da shi. Ya kamata da ni da kai mu shirya mu je har gidan su yarinyar nan mu mata godiya ko?
Ai ya zama dole dama wannan. Ai dole mu je mu godiya.
Kin ga dai kina ganin da yadda na ci kwakwa na samu wannan abincin. Wannan da yake ni ne mai gida gatawa. Ke kuma gashi a bari a ƙara miki saboda zafin kicin. Ke kuma ga naki. Su kuma wannan 'yan banzan su biyu haɗe musu tafi ɗaya ya ishe su don ban ci a riƙa cin abinci da yawa ba. Mage ma kai rabu da mage, ina mage ina cin shinkafa. Gashi wannan shine abin da za a dafa. Yawwa, kuma ina nan za a dafa shi, ina nan dan kada a je garin wani abu ya zube. Yawwa.
Amma malam, kai yanzu saboda Allah da Annabi ba abun kunya ba ne makota saboda Allah su dinga ji kana faɗa kana lissafa mana abincin da za mu ci tafi tafi wallahi.
Eh. Me abin kunya kai na aka fara? Ko ni kaɗai ne ke ƙirga abinci?
Ba akan ka aka fara ba shi yasa kake yi.
Ai ba kan Hamza aka fara ba.
Ba akan ka aka fara ba mako an ji kunya.
To kai a jin ma kai ku jin na ƙirga abincin makotan sai menene za a yi mun? Nasu ne? Na wane fa na samu.
Haka.
To ke bari in gaya miki ko? Idan ma ba za ki ba yanzu jadawali zan yi a gidan nan. Sati ɗaya ki fita neman, sati ɗayan za a dafa abincin ki jin da daɗi.
To alhamdulillah na yarda da haka.
Wani fa fasa min baki ake garin neman abinci.
Ni dai saurara na yarda da haka. Na yadda ni zan fita in nemo, kai kuma ka zauna ka dinga girka abinci. Na yadda. Bari kuma tashi in fita in nemo.
To samun ruwa in tsaye da sanwa ko?
In samo maka ruwa, kamar ya in samo maka ruwa.
Eh.
Ai ba Zan je in samo maka ruwan ba, kai za ka je ka ɗebo ruwan, ka je ka tsaye da sanwa, sannan ka zo ka yi min share tsakar gida, ka share min ɗaki, sannan ka wanke kwanuka, sannan ka goge min kuma bayan tukunya kwano.
To nawa za a biya ni?
Au Allah, da ni biya na kake yi? Ai ba biya na kake ba. Kake yi?
An aiki kika ɗauko?
Allah ta kai mana manajan baki mai ka iya sai bakin ba komai baka.
Aikin banzan ɗan bagarajen nan dan ubansa, dan uku abun banza ma.
Allah ba ni. Aikin banza mai banda manajan baki mai ka iya sai dai bakin, wallahi babu abin da ka iya, ai ba iya girkin za ka yi ba.
Gashi nan dai na samu ai.
Haka ne.
Ke dai dama duk rigimar ki akan abinci, ba za ki rigima akan ai sallah ba ko ai azumi ko ai wani abun alheri, sai dai a ci.
Zainab, Zainab, ni dai ya na ganki wani iri ne haka? Duk kin rame. To ba na hankalinki nan. Babanki ya ce min iyayen Sama'ila sun zo. Ah, kya kau da kai?
Dan Allah da Annabi, ni ba na son Ismaila ɗin nan Hajiya. Ni na fi son Bashir Hajiya. Ko ya Allah ya mun haka.
To Bashir ɗin da kike so ya fito ne ko ya turo? Hmm? To abin da zan gaya miki, ya ce in gaya miki ya baki kwana 7. Shi Bashir ɗin da kike so ki gaya masa kwana 7, cikin kwana 7 ya fito. In ba haka ba kuwa kin san abin da zai biyo baya.
Hajiya, Allah da Annabi Hajiya, Bashir ɗin nan ba shi da matsala Hajiya. Ai babban mutum ne shi Hajiya. A NPC fa yake aiki Hajiya.
To na ji a NNPC yake aiki. Ki gaya masa sati ɗaya aka baki. Ke da kin san halin mahaifinki.
To shi kenan Hajiya. Wallahi Bashir, da kai tafiyan na kwana 3 na ji kamar ka shekara a can.
Ha ba Zainab, da kike faɗa haka sai in ji ai kamar zolaya ta kike.
Wallahi ba zancen zolaya za na zolaye ka.
Haka ne.
Gaskiya ta nake faɗa maka.
Zolaya ta kike yi wallahi. Wallahi to ya sajiya.
Assalamu alaikum. Barka da na gaji. Zainab ya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ai na zo ake ce min kun je Abuja.
Mm.
Sai na ce ai da na sani kawai da na biyo mun tota. Tun da ni ma shekaran jiya na dawo.
Mm. Ai da ka je ma ba za ka tadda ni ba, na riga na taho.
Kun dawo lafiya dai? To kun dawo lafiya?
Lafiya lau.
Madalla. Bara in je na dawo gobe ko?
Haba Zainab, me yasa kike masa haka ne? Na ga ya dace ki dinga saurara. Haka.
Bashir, ni ba na son mu dinga jayayya da kai akan maganar Ismail.
Sai na ga cewa a matsayin sa na namiji ɗan uwana, ba zan ringa jin daɗin ga kina mar wulaƙanci ba.
Ka gane? Ni gane ne gaba ɗaya ba na son sa. Duk sanda na gan shi tashin zuciya nake ji, raina ne yake ɓaci. Shi sa ni kwata-kwata ba na son maganar sa.
Amma dai kamata ya ki ringa saurara sa don wulaƙanta mutum bai da daɗi.
Ka ga look Bashir, idan ka gaji ne kawai ka fito ka gaya min, ka ji ko?
Ya salam.
Rabu da ni kawai ni. Ka fito kawai ka gaya min gaskiya.
Shikenan. Ma ni dai ban ce na gaji da ke ba. Ke ba. Magana Ismail ce ba kya so?
Ni ba na.
To an rufe. Ranki ya fari?
Bashir, gaskiya wannan al'amari azimi ne. To kai yanzu wani shawara ka yanke?
Ni a gani na gogo. Ita Zainab tana da samari da yawa, ba ni kaɗai ba ne, kuma samarinta masu kuɗi.
To amma Bashir, ka sani fa Allah ne mai da kai haka, amma fa ta sanadiyan Zainab. Ni dai yanzu a shawarata, amma fa ban ce lalle ka ɗauka ba. Me zai hana ita Zainab a yi mata abin da take so?
To, ita kuma Sadiya fa ba ta da kowa daga Allah sai ni. Ni haka na ci amanarta.
To amma Bashir, gaskiya ya kamata ka natsu, ka yi shawara da zuciyarka.
To dama ya daɗe na bani labarin ki dangane da yanayin soyayyar ku da kuke ta zama lafiya. To alhamdulillah, sai dai ƙoƙarin a ƙara akan abin da ake yi.
Malam Bashir kenan.
Kamar yadda na gaya miki sunansa Tahir, kuma gurin aikin mu ɗaya da shi.
Tare muka ɗau hutu. So ya kawo wani yayansa ziyara ne sai ya zo ki kuma ya kamata ku zo ku gaisa.
Sarki.
Eh, dama kuma ko da bai zo ba ni zan zo. Ina ganin Sadiya lokaci yayi da ya kamata mu zauna mu yanke shawarar kan cewa a sa mana rana. Kin gani sai mu zauna ki gani yaushe ne yafi dacewa a kawo kayan nan. Kin ga sai in je in samu magabata na ni ma su kawo ko?
A gaskiya Bashir, ba na son na raba hankali na biyu. Wanda na ga an yi ɗaya, in yi so sai a yi ɗaya.
Ai yanzu lokaci ya riga ya canja. Iyaye ba sa yanke ranar da za su saka wa 'ya'yansu tukunna, sai su 'ya'yan sun daidaita kansu tukunna.
Ai ni na ganin wannan ba wata matsala ba ne. Kin san dalili? Ko da a ɗaki na zaki iya gama karatun ki, zaki iya tafiya sabis ɗinki. Kin gama daga nan sai a san cuku-cukun da za a yi sai ki tafi Kano ki je ki sabis ɗinki a can. Ko ba haka ba?
Gaskiya Bashir, ba zan iya raba hankali na biyu ba. Wanda na gama da ɗaya, sannan in dawo a kan
Ok, to ke dai a naki ra'ayin kin fi so sai kin gama karatu sannan a aure.
Na gama karatu, in so sai a yi
To ya magana kawo kaya? To shikenan. Ke dai kin fi so a bar duk waɗannan maganganun sai an gama.
Sai na gama karatu. Me shekara ɗaya kamar wata ɗaya ne yanzu. Zamani ne.
No, it's normal, shikenan.
Sannu dai. Ina so da Allah zan yi magana da ke. Ki bani ko da minti.
Magana.
Wallahi uwa na ganki a cikin damuwa wallahi, shi yasa na dawo da baya.
Lalle ma malam, wannan gaibu kake faɗi. Wane irin damuwa?
To, yi haƙuri na yadda. Hajiya. To da Allah idan ba za ki damu ba, da Allah ina so ki bani ko da minti ɗaya ne.
Aha, to ina jin ka.
Yauwa. Magana ta ta biyu, da Allah ya sunan ki?
Sunana Halima.
Babban suna ne da ke ashe. To ni ma zan gaya miki sunana. Sunana Alhaji Rufa'i. Kuma sunan da aka fi sani na da shi a kuɗi. A saboda haka na ga kin kwanta mun a raina ne tun da na tafi har na dawo saboda miki bayani na. Kuma ni ba mazaunin nan Kaduna ba ne sosai. A yawanci nakan yi tafiye-tafiye na kamar su Dubai, Ingila, America da dai sauran wuraren business.
To na ji bayaninka. Kuma na gamsu.
Madalla.
Okay.
Saboda haka idan ba za ki damu ba, sai in ɗan rage miki hanya ko? Zuwa
Okay. To ba wani abu.
kin sha ƴar tafiya wallahi.
To wai ke Halima, bai miki kwatancen gidansu ba ne?
Binta da ya yi min kwatancen gidansa ai da sauƙi. Da tuni ba mu je ba?
To kin ga abin da zan gaya miki. Abin da ya fi kawai ki cire tunaninsa a zuciyarki domin ba shi da amfani a gare ki.
Kai, gaskiya ba zan iya ba Binta. Saboda kin san mutumin nan fa mai kuɗi ne. Kin san da akwai ni da son kuɗi.
To yanzu me zai hana mu je wajen malaman su roƙon Allah?
To Binta, malaman ma ba sai da kuɗi ba? Ai malaman ma dole sai da kuɗi.
Da wannan yanzu kawai abin da ya fi shi ne mu ta roƙon Allah, Allah ya kama mana shi ko kuwa?
Amin. Shi ne kawai magana.
To Umma, shi fa yanzu lalle inda ta gaya min lalle alhajin nasu ya matsa sati 2 kawai ya bata fa kwana 14 akan lalle ta fito da wanda take so. To ni kuma gaskiya inda na gaya miki dai ga halin da ake ciki.
To, an ce dai ka so mai son ka kuma ka gaida mai gaishe ka. Sannan kuma an ce ko ba zai baka komai ba ka zauna da masoyinka. Ni dai shawarar da zan baka a nan gurin. Wannan yarinya ta nan ka ƙyale ta, yanzu haka ta yi samari sun mata yawa, ta ma tsayar da wanda za ta tsayar.
Waccan kuwa ka koma ka je ku daidaita. Kar ka buɗa mata ƙasa a ido. Dan Allah.
Haba Umma, ya zaki ce haka? Kin ga Umma ko ni abin da nake duba a nan kuma nake so ki duba. Ita waccan yarinyar masu kuɗi ne. A kowane lokaci ko ba don Allah ba, don ko kuɗin mahaifanta wani zai iya zuwa ya ce yana son ta ya aure ta. Amma ita wannan fa Umma ba ta da kowa daga Allah sai ni ɗin nan. Sai kuma iyayenta. Kuma kin ga iyayen nan nata kula ƙati yaumin ne kamar mu. Don mu yadda muke haka ɗin nan ma mun fi su gata. To kin ga ban tsaya mata ba Umma, ba zan tsayawa.
Gaskiya ni na riga na ban yanke shawara. Ni dai na baka wannan shawara kuma ka je ka yi tunani, ka duba ka gani.
To shikenan Umma, ni yanzu ni dama zan je in ga su Habiba ne. Sai da na zo ban je na same su.
To ka je, amma dai ka yi tunani. Sai ka dawo.
Bashir kenan.
To me na mamaki Sadi?
Ana da kwanaki. Ba kai ba labarin ka na sama ka manta da ni.
Haba, haba Sadiya, ai kima kin san ni haka na zama mutum. Ai ina can, amma zuciyar tana nan.
Ka duba fa. Wata da watanni yanzu wata nawa kenan? Wata 3 fa.
Na yarda.
Ba kai ba labarin ka.
Na ji duk abin da kika faɗa, amma ba yadda za a yi na manta da ke. Gangar jikin a can take, amma zuciyar tana nan. Wato kin san duk mutumin da ya tafi nema, to burinsa da kuma ya ga abin da ya je neman nan ya samu biyan buƙatarsa. To alhamdulillah, akwai wani abokina a inda na je, ya yi cuku-cuku da murɗa-murɗansa, yanzu ya samo min aiki a NNPC.
A ina maka murna wallahi.
Yawwa, na ai dole ki yi murna. Kuma yanzu komai alhamdulillah yana gara mun, don kin ga har 'yar motar hawa na samu ta kaina. Kin san rabon bawa da arziki.
Gaskiya.
Wallahi. To ya mutan gida? A kullum ina can ina fama ƙoƙarin da zan yi in ga yadda za a yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abba, barka.
Bashir, kai ne?
Wallahi.
Kuma shi ke nan shiru Bashir, ba wani zuwa a gaisa a komai. Haba Bashir.
Wallahi baba, na je neman wani aiki ne. Ka san problem ɗin da na shiga na rashin aiki.
Allahu akbar.
To yanzu a inda na je wani aboki na samo min aiki a NNPC.
To, ne maka murna, ina taya ka murna.
Amma dan yanzu ma da ƙyar na samu na ɗauki casual leave suka bani.
Eh, amma ne ma murna fa.
Na gode.
Ne maka murna sosai, Allah ya taya riko.
Na gode. Amin.
To a riƙe da kyau, ka san su federal ba sa son wasa.
Insha Allah.
Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Eh, Allah ya taimaka.
Amma dama akwai wani ɗan saƙo da na taho ma da shi. Allah ya kai mu da yamma sai zan zo.
To alhamdulillah, ai ta zama ta kai.
Yawwa, yawwa, na gode.
Ai ba wani abu, ba wani abu. Za ga da mutan gidan.
Za su je insha Allah.
To madalla, a sauka lafiya.
Ki tsaya mana. Gani na yi kin yi fresh, shi ma baba da ya shigo sai na ga ya zama wani irin ba kamar yadda na saba ganin sa ba.
Ai godiyar Ubangiji kenan.
Dole in har kana da godiyar Allah a cikin al'amuranka, dole za ka ringa ci gaba. Allah ne ya shige mana gaba. Yanzu abin da za a yi, ya kamata mu je ki ɗan ɗana mota, kin gani sai ki samun albarka.
Mama. To.
Mu je yawwa.
Sanki nake marari bara, sanki nake maula bara.
Mamayo, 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 mamayo. San ka nake mararin bara, san ka nake maula bara. Mamayo, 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 mamayo.
Ni na yi farauta kanki, fatan lagani zai karko, ni ban iya tozarta ki, sai dai ki nunan hali, sai dai ki nunan hali, sai dai ki nunan hali.
Kai ka fiye tashin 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 zance mara fa'ida, kai dai ƙyale ni da wannan shi so ba a yin shawara, to san ba a yi masa shawara, lallai kan ba a shawara. Mamayo, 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 mamayo.
Shuka Shi ne sihirin fito don Allah ki yolin kaya, ƙaunar miki zan mai ceto, in kin ki ƙwarai zai ƙonuwa, in kin ki ƙwarai zai ƙonuwa, lallai rai zai zam ƙonuwa.
Ai na fanso kika so ni birki ko rai zai sokiya. Na san ina da kuruciya na dan ka ji sautin taku. Das das nake takawa lubulun mahaye kan tsamiya. Mamayo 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 mamayo.
Sanki nake marari bara, sanki nake maula bara.
San ka nake mararin bara, san ka nake maular bara. Mamayo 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 mamayo.
An yi ɗan mazari na mazugal sannan mace mai dusasa, komai fa da lokacinsa zan so ƙaunar mu ya ɗore, dan Allah ki zan mai jure wata ranar sai labari.
Kan tafi da zancen aure wannan ai sai shaidani. Addu'a ce zai taɗa rauni manzan mu mu gazgata shi. Manzan mu mu rungume shi ko shakka shi ne tsani.
Wani yaro ya buga eba mata sun so shi buhu, wasu sun je ɗiban rumbu, amma fa abin ya kasara, ƙaunar manzon mu maharba ya zama ba mai mata garkuwa.
Sallah ya siyo dan sallah samun tarkon musulunci. Tasiri sigar gaskiya shine mu ƙarfafa sunna. Mu tsaye da sallolinmu biyar ne duka a rana.
Sanki nake marari bara, sanki nake maula bara.
Mamayo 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 mamayo. San ka nake mararin bara, san ka nake maular bara. Mamayo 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 mamayo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. A'a, Bashir. Oh, kana hanya ashe.
Ina wuni?
Na gajiya. Ya hanya?
Alhamdulillah, dan ko gida ban je ba. Dan dama wannan saƙon ne yake kar in je in shanta ke ban kawo muku ba.
Eh.
Da wannan din gashi.
To shikenan.
Sai a ba akwai wasu yan abubuwa ne a ciki za ki gani, akwai naki akwai na kawo.
To san da zuwa. To dai yanzu gaya maka ni dai Zainab yau wajen kwananta 4. Kullum sai ta zo zuwan safe daban na yamma daban. Ni har gajiya nake ma da magana. Na ce yau ne gobe ni har kunya nake ji saboda daga ce min kwana 2 ka je kai ma ka yi zaman ka.
Wani abu ne ta
To saboda haka yanzu abin da nake so ka kokarta idan ka je kai wanka ka huta ka samu ka je gidansu domin ta tabbatar da cewa ka dawo.
To shikenan. Insha Allah zan je zan sai na
To dan Allah ka je saboda ba yanzu ma saɓani kuka yi bata daɗe da fita ba.
Wannan zuwa ya sai mata waya.
To shikenan.
Sai a Insha Allah zan je na same Sai a gaya kawun Sai an jima.
Saboda tabbatar dai ka dawo din ka To shikenan an gode. To Bashir. To za ka kula da daddare ko?
To zan kullu insha Allah. Yau.
Shi yasa tun farko na ce ki bi a hankali. Namiji ba ɗan goyo ba ne.
Hajiya to kin
Amma kin yi ƙoƙari ƙwarai da baki nuna masa ɓacin ranki ba.
Hajiya zan yi. Kina ganin fa irin abubuwan da na mishi. Ba shi da komai irin taimaka mishi da amma kin ga abin da ya saka mu. Saboda haka ba wani abu Hajiya.
Allah ya saka miki da alheri. Allah ya mayar miki da alheri. Kansa yi wa ki daina sawa ma a ranki kada baƙin ciki ya dame ki. Ki daina ɗaga zancen.
Halima, kin ga dai zaki mamaki na san ki ga Sati 2 bai cika ba na kuma dawowa garin nan. To gaskiya na tafi gurin aiki ne ina ta tunani na kuma damu. Na ga ya dace in kuma dawowa in kuma tirzawa don ki yadda ki amince in aiko. Don ni shi sama kika gama dai ni dan kan masu baba sai ta jin magiyata. Na ce don Allah da annabi mu dawo nan gidan su Abdullahi.
Na gaya maka ni dai ban shirya ba gaskiya, da na shirya sai na aiko ma. Ka bari in na shirya sai na ai gaya ma, in yi so sai ka aiko da mutanen naka. Na gaya maka ni dai ban shirya ba.
Saurara ki ji Halima. Ba ni da wani buri da wuce a rayuwata illa in ganki a cikin ɗaki na kin zama mallaki na jini da tsoka.
Allah.
Gaskiya.
Gaskiya gaskiya, kai wai me kake ci ne na baka na zuba? Na gaya maka ni dai ban shirya ba, da na shirya kaga sai na gaya ma, in yi so sai ka aiko ka.
In kin shirya. To ai ni na shirya, na ga shiri na namiji ne ba na mace ba. Ni na shirya duk abin da kike buƙata zan miki. Me kike so?
A ni a'a, ban shirya ba ni dai gaskiya kawai.
Excuse me Halima, kar ki haka.
Kawai ni dai na gaya ma ban shirya ba kawai. Ka bari in na shirya na aiko ma. Kai me ka kan masu an gaya maka auren nan za a yi shi, za a yi shi. Sai ka bari kawai in na shirya in so sai na aiko ma kawai sai ka turo. Me kake ci na baka na zuba eh?
Ani Halima ma ni kwana biyu ne ma ban gane ba.
Me faru?
Halima canja na ga kike ni da na san wannan hannun handset din GSM din na san ba baba ne ya baki ba ni kuma na aiko ba, eh wallahi.
Godiyar Ubangiji kenan.
Haka ne gaskiya. In dai ka riƙe Ubangiji ba abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Gaskiya ne.
Juyin zamani babu daɗi, yau ni rayuwa babu daɗi. Juyin zamani ya yi daɗi, yau kuma rayuwa ya yi daɗi. Halin mutum akwai fatakaici, don kuwa ya saka ni a kunci. Dan da nake samo masa ‘yanci ya ce baya so na a kullum. Yau ni kam ina ta zumuɗi, annashuwa a raina da daɗi, sabon saurayi na yi taɗi, na bar joni joga a kullum. Tarin dukiya ne a guna, zan miƙa idan har ya nuna, min ƙauna mi aure mu zauna, amma ya guje ni a kullum. Yau ɗan kwandala ne ya zo min, sona yake yana kyautata mini, na bar wanda ke kuntata min, babu kuɗin da zai ban a kullum. Har inuwa na sashi mai sanyi, dan ransa yayo sanyi sanyi, sakamako a yau shi da yayi mun gashin kuma yake mun a kullum. Yau ni kam ina yi sururi, na bar rayuwar kari-kari, dan na samu dukkan bakuri, sai walwala nake yi a kullum. Kukan kurciya ai jawabi, sai mai hankali ya ka zaɓi, tuntuni.
Na yi ta tambaya wa alaikum salamu. Ha, yaro. Sannu zuwa. Na lafiya? Madalla. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla.
Da daga nan man ka zauna.
A ba komai, na gode.
To madalla. Ina jin ka.
Na je wajen Malam Hamza ban same shi ba.
Haka ne.
Su Mado?
To na ji.
Na yi zaman jira dan ya zo in gaya masa wata magana ce da ni.
Haka ne.
Yaron wajensa ne na tarar yana wani ta'adi na dake shi ganin cewa dan abokina ne. To kar yaron ya riga ne ya je ya gaya masa abin da ya faru ya tsammanin wani abu ne. Shi yasa ni nake so in je in gaya masa. To amma duk da haka na basallahu.
Haka ne, inda kara ba?
Yawa.
Haka ne.
Tarbiyya yanzu ta lalace.
Inda kara. Malam Hamza wannan naka. Baya son gaskiya.
Me ya faru?
Yassa tuntun nake ta ba shawara ta isa aure, ga wannan ya fito yaro ne daga Kaduna, ma'aikacin gwamnati ne.
Na'am.
Yana son ta zai aura.
Na'am.
Magana ta zauna kawai sai wani ya fito da kuɗi. Yanzu shaura sati 2 a bikin.
An fasa da na Kaduna?
An fasa.
Gaskiya bai kyauta ba.
Ai bai kyau, ai ƙaramin mutum ne. Wallahi bai kyauta ba.
Gaskiya bai kyauta ba.
Wallahi bai kyauta ba.
Yaro za ka koma?
Eh.
To, wani daman kake jira ne ko kuwa?
Eh, dama ko ne muka yi alƙawari da shi a nan za mu haɗu.
To.
To gashi har yanzu na ta zaman jiran shi bai zo.
Ikon Allah.
Wace magana ce?
A kawai dama magana fili ce muka yi mun kwatance a nan haka ne nake so na siya.
Haka ne.
To shine mun kwatance ce in zo nan sai in jira shi.
To.
Dan ya jiya muka zo ya nuna min nan din ya ce in jira shi a nan sai ya zo da mai filin.
To ai shikenan.
Eh, sai an jima.
To sauka lafiya. Sauka lafiya.
Ai Zainab, ina ganin yanzu ba wani abu kawai da za mu ce da Allah sai godiya. Domin shi ne abin godiya.
Gaskiya godiya tabbata ga Allah kuma mu yi wa manzo salati.
To bismillah. To Zainab, wato yanzu ina ganin mun wuce fagen da za a ce a sa na fuskantar juna, mun riga mun fuskanci juna, ko ba haka ba? Abin da ya kamata mu sa a gaba yanzu shine maganar sa rana.
Ai wannan yana hannunka, ko kuma in ce wannan yana wurinka.
Kina nufin Shi kenan.
Duk abin da ka yanke.
To ni a gani na Zainab, nan da sati ɗaya ma ina ga ai yayi ko sai in turo daga gidanmu a zo a yi magana.
Dole ne idan aka je London ɗin nan a sai abubuwa na abun nan komai tsaftsaf ko ya kika ce?
Sai hana ka je gidan su Zainab ka ba su haƙuri. Ka gaya musu wannan abin da ne lokacin da ne ba a cikin hayyacina nake ba, don Allah kaga in ka ba su haƙuri sai komai ya dawo ya daidaita.
Da ba su haƙuri in ce ba a hayyacin kake ba. To giya ka sha ko sholusho?
Ba ɗaya wallahi, ba ɗaya.
Ai kai ya kamata ka je da kanka ka kai musu bayani. Mai yiwuwa kai in kai musu bayani abubuwa sun daidaito. Ko kuma tunda a harkar nan ta mata ce Safara'u, ke ki shirya ki tayi ki je ki musu bayani.
To mai gida da kake cewa harkan mata ce, ni ma in na je na ce me? Me zan ce tunda Bashir ya riga ya ɓata al'amari tun farko, in ce me?
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu. Barka dai. Ina gajiya? Madalla.
Ya Bashir.
Ya gida?
Lafiya kalau.
Lafiya ne.
Dama tura ni wajen ka na je gida baka nan sai na biyo ta nan.
To,
Dama wannan saƙon ne ta ce in kawo ma, bismillah.
In ta ce ka kawo mu?
Eh, sai an jima.
To ka gaida ta. Ka ce ina gaishe ta sai na zo. Ka ce ina gaishe ta.
Barka kai ma.
A to, kaga kana Shikenan.
Magana ya zo ƙarshe.
Kana ta ruwa da kanka gashi ma Allah ya daidaita abu.
Shikenan, haka an ba soyayya na za a aiko mishi da sako.
Yana ta.
Irin wannan munna.
Lafiya kalau, lafiya lau, lafiya lau, lafiya kalau. To madalla.
Na ma da wurin nake.
Eh.
Ya ka ce mun ka fita.
Na'am, eh wallahi.
Eh wallahi.
Kamar ka san ina neman sa. Ka san fa so daura auren ka gaya masa.
Eh to dama
Jibi jibin nan zuma daga gurin ɗinkin nake. Eh.
Eh, dama cewa ai in zo dan ga maka cewa watan ka san duk da tare muke ake da shi. Ko office. Muke da wanke da guga. Gida. Yanzu wata yanzu ga maka da Allah ka taimaka da wannan laifin da ya kawo. Ka ba shi kayansa ya je dan siyar ya samu jari.
In ba shi lefan.
Eh, ya je dan jari.
Kana nufin duk wannan abun da nake duk bilwin duk ƙarya ne kenan dama.
In Allah ya sa an samu abin da aka samu da kuɗin sai a haɗa sai a zo a wannan sha'ani.
Duk shiri na yanzu ya rushe?
Gaskiya kam.
To ka ce mai zo ya karɓa.
To shikenan.
Nagode.
To ga da gida.
Nagode don Allah.
Wallahi kuwa. Gaskiya Abuja za mu yi saboda ƴaƴan baki, ko baka gane ba ne. Ba na son a yi a nan saboda ƴaƴan baki. Ba na son su shiga cikin harkar ta ko kaɗan. Kai ka sani ai. A hawa, to shikenan. Sai ka ƙaraso.
Bashir Sani?
Yawa, yawa gajiya.
Na gaji. Tun da zan ce kana kiran mu muna ciki lafiya?
Eh, dama na je gidan su Zainab ne aka ce mun kuna nan. Zainab, na san fushi kike da ni. Ko ba kan ko ba ne irin akan laifin da na yi miki ne. Wato abubuwan nan da kika san wanda aka magance aka wa asiri da ban gane ba sai yanzu. Aisha, da Allah ki bata haƙuri mu koma kamar da.
A'a, to wannan wace irin magana ce kake mata? Kana magana a
Kin san Hausa sun ce da tsohuwar zuma ake magani, ba taɓa yin magani da sabuwa ba. To kin gani, a rashin uwa akan yi uwar ɗaki, na san a rashi na ne ta koma gun wancan, wallahi na dawo mu koma.
Ina zuwa, ina to maganan aure ce an riga an yi, me kuma kake so? Da Allah kai baka da
Kai baka ji abin da ya ce? Ko wani da Allah ya a koma tsohuwar zuma.
Eh.
Kai dai ka fiye shirme wallahi. Sha sha ne wallahi.
A nan dai baka kasuwa ba, ƙara gaba.
Haba Aisha, kina ke da zaki dan daidaita.
Gaskiya ne wannan.
Abin da nake ta faɗa maka kenan, ba irin shawarar da ban baka ba, ka sa ƙafa kai fatali da ita. To gashi abin da ake gudu ya tabbata, cikin 'yan mata biyu yanzu babu ko ɗaya. Saboda haka ko ba za ka zauna haka ba. Ka nemi wata ka aura, don ba za a ce don babu su ba kuma shikenan 'yan mata sun ƙare. Akwai su suna nan, ka zaɓi wacce ka ranka ike so ka aura. Amma zama haka ba zai yiwu ba, ina gaya maka.
Amma Umma, ni gaskiya aure ni gaskiya ba yanzu ba, zan je in ci gaba da kula da aikina, zan mai da hankali na sosai akan aiki kawai shi yafi, amma yanzu maganar aure ma bata taso ba.
To bari in gaya maka, ni nan na baka sati ɗaya. Ka zauna haka wai babu aure, mutuncin ya mace gidan mijinta, mutuncin namiji shi ma ya aure. Saboda haka ba za ka taɓa zaman mun haka ba.
Kuma gaskiya ni dai nan da shekara 10 ban sa ranar yin aure ba.
Ai sawaƙi, ba dai ina da rai ba, Allah ya kiyaye. Wallahi kana can binnin zan wanke matar daga nan in je in kai maka ita. Da Allah ba na son dogon zance dan Allah.
To ba zan yi, wataƙila ma a yi min transfer daga inda nake.
To kuma dai ina ne, ai duk ɗa mara mutunci shine zai tafi ya manta da uwarsa da ko iyayensa.
Amma dai ba ke dai haka zan dinga yi miki in ta kama. Na dawo.
Billahi lazi idan baki mun shiru ba kin ga wannan abin da ɗauko a kanki zai kare. Zan mamake ki da shi. Tam. Ni za a ga iskanci mu ma bala'in, ai ni ma bala'in ne. Wallahi ba kan wallasa ba ne.
Wani tambaye ka malam. Wai me zaka yi da wannan icen ne?
Me wannan?
Eh.
Ke dai kawai ki mun addu'a Allah ya bani sa'a. Kawai me ma ba zan yi da wannan ba.
Malam. Kan dai a garin neman gida fa a rasa ido fa malam. Malam. Kana ji na ko?
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhamdulillah sai na dawo.
Alhamdulillah.
Alaikum salam. Yawwa. Alaikum salam. Kai!